Ku danna subscribe, kana ku danna ƙararrawar sanarwa domin samun sabbin shirye-shiryenmu a koda yaushe. Mun gode.
Assalamu alaikum, barkanmu da warhaka, sannu da sake kasancewa da mu a wani sabon shirin. An cafke kasun gurmin dan bindiga da ya addabi jihar Zamfara. 'Yan sanda a jihar Zamfara sun kame wani kasun gurmin dan bindiga da ya addabi jihar Zamfara, an kuma kame wasu 'yan bindiga sama da 21 tare da shahararren kwamandan nasu da aka kame. A halin yanzu, 'yan sanda suna nan suna gudanar da bincike akan ayyukan 'yan bindiga. Ayuba Elkana, kwamishinan 'yan sanda a jihar Zamfara, ya ce rundunar 'yan sanda ta cafke wani kasun gurmin kwamandan 'yan bindiga mai suna Bello Rugga, Zakibul ce ta rawaito. Elkana ya bayyana haka ne a ranar Asabar yayin da yake gabatar da wanda ake zargi da kwamanda ne tare da wasu mutane 21 da ake zargin 'yan fashi da makami ne a Gusau. Ya ce an kashe wasu 'yan bindiga biyar a wani sumame da aka kaddamar a ƙaramar hukumar Gummi ta jihar. A ranar 1 ga watan Oktoba ne 2021, 'yan sanda masu dabarun yaƙi da 'yan ta'adda a kewaye da Gummi sun yi aiki da rahoton bayanan sirri da suka samu, sun kai hari gidan Bita Malanjara da ke dajin Kagara, suka kama wani kasun gurmin kwamandan 'yan bindiga Bello Rugga, wanda ake zargin ya kasance kwamanda ne ga wani shugaban 'yan ta'adda da ake nema ruwa a jallo wanda aka fi sani da Turji. Rugga shine ke kula da Gummi, gidan Bita, Malanjara da Kagara da ke ƙaramar hukumar Gummi ta jihar. Ya shirya jerin hare-haren a yankin wanda ya kai ga kisan gilla ga mutanen da ba su ji ba ba su gani ba, tare da yin garkuwa da wasu da neman kuɗin fansa. Elkana ya ce waɗanda ake zargi yana da 'yan bindiga da yawa a ƙarƙashinsa a lokacin da aka kama shi, ya ƙara da cewa an ƙwato bindigogi ƙirar AK-47 daga hannunsa. A cewar wanda ake zargi a halin yanzu yana hannun 'yan sanda ana gudanar da bincike. Ya kuma ƙara da cewa an kama wasu mutum biyu da ake zargin sun haɗa baki da 'yan bindiga yayin da suke kai musu manyan kayayyaki na miyagun ƙwayoyi, buhun tabar wiwi da man fetur zuwa sansanin 'yan bindiga. Ya ce 'yan bindigar da aka kashe a yayin farmakin su ne ke kai har-haren da dama a sassa daban-daban na jihar, musamman ma a yankin sanatan Zamfara ta Yamma. A wani labari kuma na daban, rundunar 'yan sanda a jihar Katsina ta cafke wasu mutum 13 da ake zargin na da hannu da fashi da makami da satar shanu, garkuwa da mutane da satar makamai da kuma ta'addancin kan 'yan jihar da ba su ji ba ba su gani ba. Jami'an hulɗa da jama'a na 'yan sanda a jihar Katsina, Gambo Isa, ya bayyana haka nan Daily Nigerian ce ta rawaito. Mr. Isa ya ce kamun waɗanda ake zargi ya kasance wani ɓangare na nasarori da rundunar 'yan sanda ke samu a jihar ta baya-bayan nan da ci gaba da yaƙi da miyagun laifuka da masu aikata laifuka a jihar. A cewarsa, 'yan sanda a Katsina sun samu nasarar tafke wani matashi ɗan shekara 30 da ake kira da ɗan Oka na ƙauyen Sabaru, ƙaramar hukumar Tsafe ta jihar Zamfara, wani sanannen ɗan bindiga. A lokacin da ake gudanar da bincike, wanda ake zargin ya amsa cewa yana ƙarƙashin ikon wani mai suna Ciyaman ne, wani sanannen ɗan bindiga da ke ɓoye a cikin dajin Zamfara. Ya furta cewa yana da hannu a hare-haren da aka kai unguwar Dodo na ƙaramar hukumar Tsafe ta jihar Zamfara, inda 'yan fashi suka faffasa shaguna, suka saci kayan abinci da sauran kayayyaki. Wanda ake zargin ya kuma ambaci wani ciyaman ɗin unguwarsu da sauran mutane a cikin waɗanda suke tare da su. Duka duka nan muke zuwa muku da ƙarshen wannan shiri namu na wannan lokacin. Ku danna subscribe, kana ku danna ƙararrawar sanarwa domin kasancewa da mu a shiri na gaba. Sai an jima.
Ku danna subscribe, kana ku danna ƙararrawar sanarwa domin samun sabbin shirye-shiryenmu a koda yaushe. Mun gode.
Assalamu alaikum, barkanmu da warhaka, sannu da sake kasancewa da mu a wani sabon shirin. Yanzu yanzu 'yan bindiga sun kona mutum 10 da ransu, sun kuma yi wa mutum 15 yankan rago a jihar Neja. 'Yan bindiga sun afka wasu garuruwa a jihar Neja sun kuma tafka mummunan ta'adi. 'Yan bindiga sun kona mutum 10 da ransu, sun kuma yanka wasu, sannan sun sace mata. James Jagaba, sakataren karamar hukumar Munya, ya maganta akan mummunan harin. Wasu mutane da makamai da ake zargin 'yan fashin daji ne sun kona mutum 10 da ransu a garin Cikuywa da ke mazaɓar Sarkin Fawa a ƙaramar hukumar Munya ta jihar Neja. 'Yan bindigan sun kuma sace mutane bakwai yayin harin, kamar yadda Sahara Reporters ta rawaito. Rahoton na Sahara Reporters ya ce sakataren karamar hukumar Munya na jihar, James Jagaba, ya ba da labarin abin da ya faru, inda ya kira shi da mummunan lamari. Ya kara da cewa 'yan bindigan sun kuma tafi ƙauyen Shafi a mazaɓar Sarkin Bawa, inda suka yi wa mutum bakwai yankan rago yayin da sauran mutanen suka tsere. Ya kara da cewa sun kuma kashe mutum bakwai a Gwagwafi. Ya ce 'yan bindigar sun ƙone gidaje da dama yayin da suka kona mutum 10 da ransu, sun kuma sace mata bakwai, sun yanka wasu. A hanyar su ta zuwa aika-aikar sun haɗu da wasu mutum biyu da abin hawansu ya lalace, sun kuma tsaya sun kashe su, sannan kuma suka kona motarsu, yayin da hakan ya ba wa wasu mata guda uku damar guduwa daga hannunsu, sannan su kuma suka yi awon gaba da bakwai.
Mun samu labarin abin da ya faru ne daga bakin mata ukun da suka tsere, kuma har yanzu babu wacce take cikin hayyacinta. An gano cewa 'yan bindigar na cin karensu babu babbaka saboda an toshe hanyoyin sadarwa da aka yi da ya shafi sassan wasu garuruwa. James ya ce, an faɗa mana an yi ƙoƙarin sanar da jami'an tsaro, amma hakan bai yiwu ba saboda babu layin sadarwa na ƙaramar hukumar Manyo tsawon kwanaki. Mutane da dama ba su samu damar sanar da jami'an tsaro ba ko kuma wata ƙaramar hukuma da take kusa da su. A ƙaramar hukumar kuma saƙon bai zo mana ba da wuri ba, don haka ba mu iya samun jami'an tsaro ba. Duk da muke zuwa muku da wannan ƙarshen jawabi nasu, ku danna subscribe kana ku danna ƙarar sanarwa domin kasancewa da mu a wannan sabon shirin. Sai yanzu.
Ku danna subscribe kana ku danna ƙararrawar sanarwa domin samun sabbin shirye-shiryenmu a koda yaushe. Mun gode. Ku danna subscribe kana ku danna ƙararrawar sanarwa domin samun sabbin shirye-shiryenmu a
Tsohon sarmayin amarya ya aike sabon angon ta hotunan ta na lalata aure ya mutu a daren farko. Tsohon sarmayin ya haddasa mutuwar auren tsohuwar budurwarsa a daren ɗaurin aurenta. Angon ya miƙa wa amaryar tasa takardar saki ana cikin shagalin biki. Amaryar ta ce ta yi watsi da tsohon sarmayin nata ne saboda ta gano ba su dace da juna ba. A daren farko aure ya mutu yayin da ake tsakiyar shagalin biki, lokacin da ango ya samu saƙon hotunan amaryarsa tsirara wanda tsohon sarmayin ta yi mata a shekarun baya kafin su haɗu. Shafin Lisa ya rawaito cewa ana tsaka da shagalin bikin ne ya samu wasiƙa ta katin memori da wani ya turo masa yana zargin amaryar tasa da mutuniyar banza. Hakan ya sa angon ya harzanta ɓallewa da kallon abin da ke cikin memorin. Angon ya shiga ɗaki inda ya gano wani tsohon sarmayinta ne ya aiko da saƙon cike da hotunansa na biɗala. Wannan abu bai yi wa angon daɗi ba, shi ma kuma a nan take ya yanke shawarar kawo ƙarshen shagalin bikin. Kai tsaye angon ya danna mata saki uku. Daga baya amaryar ta bayyana cewa lallai sun yi soyayya da tsohon sarmayin nata, amma daga baya suka fahimci ba su dace da juna ba. Sai ta yanke shawarar watsi da shiya tunda iyayenta sun sama mata wanda ya dace da ita. Ta ƙara da cewa tsohon sarmayin nata ya buƙaci ta kawo ziyara gidansa ana saura 'yan kwanaki a ɗaura aurenta, ta yi banza da shi. Ta ce ba ta son sake maimaita irin abubuwan da ta maimaita a baya saboda tana son ta fara sabuwar rayuwa da mijinta. Ashe wannan abu bai yi wa tsohon sarmayin nata daɗi ba, inda ya fara tura mata a shari'a kuma ya alƙawarin tona mata asiri, wanda daga ƙarshe ya saki faifan bidiyon iskancinta. To a nan muke zuwa muku da ƙarshen wannan labari. Ku danna subscribe kana ku danna ƙarar sanarwa domin kasancewa da mu a shiri na gaba. Sai an jima.
Ku danna subscribe kana ku danna ƙararrawar sanarwa domin samun sabbin shirye-shiryenmu a koda yaushe. Mun gode. Ku danna subscribe kana ku danna ƙararrawar sanarwa domin samun sabbin shirye-shiryenmu a koda yaushe. Mun gode.